To ne take cewa malam, wata baiwar Allah ce za ta yi azumin sita Shawwal, sai ta fara yin sa a jere. Ranar ta kai na biyar sai ya zama na ranar Laraba ce, to sai ta huta Alhamis, ranar Juma'a ta tashi da na shida. To sai wani dan wanta yake ce mata tunda bata yi azumi ranar Alhamis ba, to sai dai ta hada da ranar Asabar. Ta ce masa ai daga ranar ne ta gama guda shidan ta na sita Shawwal. To sai ya ce mata ai bayan azumi ranar Juma'a ita kadai, sai dai ta hada da Asabar din. To shine sai ta hada da Asabar din ta yi. Shine take tambaya malam menene hukuncin wannan?
Ya faɗa mata daidai, abin da ya gaya mata shine gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la takhussu lailatal jum'ati min bainal layali bil qiyam wa la takhussu yawm al jum'ati min bainal ayyam bis siyam. Kada ku ware ranar wato daren Juma'a tsakanin sauran darare, ku ware shi da qiyamul laili. Hakanan kada ku ware yinin Juma'a tsakanin sauran yininnika da yin azumi. Annabi ya hana a keɓance ranar Juma'a da azumi. In ka kula, sita Shawwal yana da cikin azumummuka na taɗawu'i, kuma annabi yana magana ne akan azumin taɗawu'i, cewa kada a ware Juma'a da azumin taɗawu'i. Sita Shawwal yana cikin azumin taɗawu'i, sannan kuma ba wani azumi ba ne da yake guda ɗaya ba zai yiwu ba sai a wannan ranar. Yana da kwanaki 30, ko mu ce kana da kwanaki 29 ko da bakwai, gwargwadon dai yadda ka fara azumin. Suna kana da isasshen kwanaki da za ka yi shida a cikinsu. Don haka ba dalilin da sa ka ware Juma'a ita ta zama an yi azumce ta ita kaɗai. Amma da a misali ta kama ranar Arfa ne. Ranar Arfa rana ce ƙwaya ɗaya, ba ta maimaituwa sai wata shekarar ta zagayo. An kuma kwaɗaitar da yin azumin ranar Arfa, sai ya faɗo Juma'a, sai ka saka azumce shi, saboda wani abu ne da in baka yi shi ba shikenan ya kuɓuce. Saɓanin sita Shawwal, in baka yi Juma'a ba za ki iya yin Asabar, za ki iya yin Lahadi da sauran kwanakin da ake da su. Saboda haka maganar da ya faɗa daidai ce, ko dai ki haɗa da Alhamis da Juma'a, ko ki yi Juma'a da Asabar.
To ne yake cewa malam, matarsa ce ta rasu, ana binta azumin wata ɗaya saboda rashin lafiya tun daga haihuwa da ta yi. Ya ce amma kafin ta rasu ta nemi idan ta rasu ya rama mata. Shi yake tambayar malam ya ya kamata ya yi.
Wanda ake bin shi, wanda ake bin sa azumi saboda rashin lafiya, wato ya kwanta rashin lafiya, azumi ya kama bai iya yi ba. Da dama Allah ya sauke masa yin wannan azumin, ya ce da shi ya rama a wasu kwanakin daban. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda duk yake rashin lafiya ko yake halin tafiya, to ya sha azumi sai ya biya a wasu kwanakin daban. Saboda haka Allah ya ba ta damar da ta ajiye azumi saboda rashin lafiya, ya kuma umarce ta da ta rama in ta samu wasu kwanakin daban, sai kuma bai ba ta wasu kwanaki ba. Kaga babu magana ana bin ta bashi, maganar bashi bata taso ba a irin wannan, babu magana take biya mata waɗannan kwanaki. A azumin da ake biya wa mutum shine azumin annazar na bakance ko na kafara. Na bakance wanda mutum ya yi alwashin cewa in ya samu kaza, ko in Allah ya raba shi da abu kaza da yake damunsa, zai yi azumin kwana 3 misali, sai ya mutu bai yi waɗannan azumin maka ba, kaga ya ci bashin su tsakaninsa da Allah. Saboda haka za a iya abin nan wani daga cikin magadansa zai iya yi masa, zai biya masa waɗannan kwanaki guda 3, ko azumin kafara, wai kafara a kansa sai ya mutu bai gama ba, to shi ma za a iya biya masa, don shi ma wannan wani abu ne da ya lazimce shi, bashi ne a kansa, sai a biya masa. Amma kamar yanzu ita wannan da take rashin lafiya saboda haihuwa bata samu ta yi azumi ba, babu maganar cewa sai an biya mata bayan ta rasu.